Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 8. Gefen shugaba kuwa gari ya waye, ya farka ya je ya yi brush ya dawo ya zo ya zauna a ɗaki a kan gadonsa sai saƙe-saƙe yake a cikin ransa. Ya tuna wannan ya tuna wannan ya rasa abin da yake masa daɗi. Wai me yasa wai ma bai shiga sista ba? Shi yanzu haushin kanshi ma yake ji da bai shiga sista ba. Wai ga yarinya nan ta baje masa gaba ɗaya abubuwa kuma tantsan tantsan sun ƙoshi, amma me yasa bai shige ta ba? Wannan tambayar yake ma kanshi kenan a cikin zuciyarsa, amma ina, babu wanda zai bashi amsa saboda shi kaɗai ya san abin da yake ji a ransa. Tashi ya yi ya saɗa saɗaf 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 ya je ya tura ƙofan ɗakin sista ya kalle ta, still har yanzu tana bacci bata ma farka ba. Magana ya fara mata, "Sista, sista, sista," amma ina, bata farka ba. Haka ya je ya ɗan bubbuga jikin filon da take kwance a kai. "Sista, sista," ina, bata farka ba. Ya ce, "To omo, yarinyar nan kenan har yanzu bata tashi ba kenan. To shi kenan." Ya ce to yanzu bari ya gwada wani abu ya gani ko kuma tana bacci ne. Taɓa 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 jikinta ya yi, wato kumatunta, ya ɗan mammare ta, "Sista, sista, sista," shiru, bata farka ba. Ya ce, "Ok, to ai shi kenan, dama baki san cewa ina hannu ba tun da har yanzu baki farka ba. Gaskiya ya kamata yanzu kan na yi abin da ya kamata." Hakan kuwa aka yi. Shugaba ya ɗan zare ɗan ƙaramin wandonsa da yake jikinsa, daga shi sai jallabiya, ya ɗan runkufo kan katifan ɗin ya fara ƙoƙarin zare mata kayan jikinta. Yana zarewa a hankali a hankali ya cire mata ɗan ƙaramin rigar da ya ajiye a gefe. Ɗan zanin da yake jikinta shi ma ya yaye, daga ita sai pant sai kuma taramama. Kai, masha Allah, Allah ya yi halitta a nan. Abin da shugaba kenan yake faɗa a cikin zuciyarsa. Nan ko ya runkufo ya ci gaba da fama yi mata tafiyan tsutsa a jikinta. Yana shafa ta, yana shafa ta. A haka har shi ma ya cire jallabiyan sai ya yar da shi a gefe. Ya ci gaba da faman shafa ta, yana ta faman tsotson kan dukiyan fulaninta. Ya yi romantic ɗinta matuƙa sosai. Kaman a cikin bacci ta ji ana taɓa ta. Aiko ta buɗe idonta, wa kuwa za ta gani a kanta yana ta faman yi mata tafiyan tsutsa sai shugaba, wato mijin yayarta. Tana buɗe idonta sai ta kalla kamar dai mafarki ne ko gizo ne. Ta kulle idonta ta ƙara ta buɗe ta mutsuka idonta ta kalla fa da gaske ne, reality ne. Shugaba take gani, mijin yayanta a kanta yana wasa da ita. Ta ce, "Shugaba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaba, me haka? Haba shugaba, kar ka manta fa shugaba, ni fa ƙanwarka ce fa, ni fa ƙanwar matanka ne shugaba. Me yasa za ka yi min haka?" Ya ce, "Me a ciki? Kawai fa ina ɗan wasa da ke ne saboda kin san yayarki ba ta nan kuma na rasa ya zan yi, na rasa yadda za a yi na riƙe kaina. Shi ne fa kawai nake ɗan wasa da ke, kin gane? Amma ba abin da zai faru." Ta ce, "Shugaba, gaskiya ka ban mamaki shugaba. Shugaba, kai da nake maka kallon uba za ka min haka?" Ya ce, "Uba? Ni na haife ki? Ai na haifi kamar ki ai na shiga uku ai na tsufa. Habawa, ke da kike cikin jini na shekara nawa ne gaba ɗaya? Haba dan Allah, haba sista, me a ciki? Dan Allah ki haƙuri ki ɗan bani dama mana ɗan tsotsi ɗan dukiyan fulanin kenan." Ta ce, "Haba shugaba, dan Allah shugaba, me haka? Shugaba, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari, ba na so." Shugaba ya ce, "To ni kuma ina so, to yanzu ya kenan?" Ta ce, "Yanzu shugaba baka jin kunya na?" Ya ce, "Kunyanki? Ke kin san me nake ji kuwa? Saboda haka ki yi haƙuri na yi abun da ya kamata, in na gama kin ga shi kenan. Haba, me a ciki? Minti nawa ne gaba ɗaya zan yi? Ya wuce in yi minti 10 ne?" Ita dai bata so ba. Abin ma gaba ɗaya mamaki yake bata. Shi kuma shugaba ba kunya ba tsoro. Kawai ci gaba da abin da yake, sunkuyar da kansa yana ta faman latsa ta. A haka sista bata yi aune ba sai gani ta yi shugaba ya zaro wutsiyansa yana goga mata akan cikinta. Yana goga mata akan cikinta, ita dai kawai baki ta buɗe Ta ganin dai ikon Allah, tana ta ganin menene wai zai faru ne. Shugaba kuma babu ruwansa da kallon da take masa, zare wutsiyansa ya yi ya fara ƙoƙarin shiganta da shi. Ita dai abin mamaki yake bata, ido kawai cikin ido take kallonsa. Ina ai kuwa bata ankara ba sai ji ta yi shugaba ya fara shiga ƙasanta. Yana ta faman shiga ƙasanta, bata ankara ba kawai sai ji ta yi ya danna mata wutsiyansa a ƙasanta. Ayyo shugaba, shugaba don Allah ka bari shugaba. Shugaba don Allah ka bari. Haba ai wani cacimo shi ta yi saboda ya kai mata karo, ya cika mata maranta dam da wutsiyansa. Ji ta yi wutsiyansa har bakin da ya cika mata, ta ma rasa bakin magana kawai babu da take illa bankaro masa ƙirjinta. Ha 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 kawai ta rungumo sa. Shi kuma shugaba duba da ya ga gaba ɗaya yanzu ba ta da wani laka, lakanta gaba ɗaya ya ƙare. Yanzu abin da yake yi mata tana buƙata, tana so, saboda ya riga ya kama main point da ya kamata a ce mutum ya kama a jikin mace. Dan mace duk inda ta kai ga ba ta son abin da kake mata, to fa kar ka shige ta ne. Idan dai har Allah ya baka nasara ka shige ta, ma'ana ka zura mata wutsiyanka a ƙasanta, ya cika mata ƙasanta, to shi kenan magana ya ƙare. Ita ma kuwa sista haka aka yi, tana jin wutsiyan shugaba ya cika mata mara kawai, ina ai shi kenan kawai ta sandaƙar ta ci gaba da faman kamo shi, tana faman manna shi a jikinta. Shi ko shugaba duba da ya ga yadda gaba ɗaya sista ta saka jikinta kawai, ita damuwanta kawai shine a ci ta kawai, bai yi wasa da daman da ya samu ba, ya ci gaba da faman famfa mata wutsiya kawai, gwatso yake mata kawai. Ha ha ha, gwatso iya gwatso yake mata, sai da mai isarsa daga bisani ya fara sassauta mata ya ce, to sista ba ga shi kenan mun gama ba. Ta ce, shugaba har ka gama kenan za ka tashi? Ya ce, na gama mana, ko kina buƙata na miki ƙari ne? Ta ce, gaskiya shugaba bana son abun nan kan, amma wallahi inda nake jin shi yanzu wani daɗi ne. Wai dama shugaba haka abu yake da daɗi ne? Shugaba ya ce, wai dama ke baki shirya ba? Wai ai wannan abun daɗin da yake da shi ai ba a misaltawa. Ta ce, wai ai shugaba ban shina ba, ai da na shina ai da tuntuni wallahi shugaba kuma baka shina ba. Ina ta jin sha'awa na yana tashi mini, in ya tashi mini sai na rasa gaba ɗaya mai zan yi. Har fa hannuna ina sakawa. Wallahi shugaba na gaya maka ba ƙaramin wahala nake sha ba. Kuma wallahi abun nan na ɗauki tsawon shekara wajen 2 ina jin wannan abun ɗin yana takura mini. Ina ji ƙawayena suna ce mini ba kya ragewa ne? To ni gaba ɗaya ina kaman na ce dan ragin akwai damuwa ne, sannan kuma asirina zai tono. Shi sa gaba ɗaya ban taɓa ba ma wani ɗa namiji ma ni kaina ba. Sai kai ɗin ma kawai dai kashin macen ne. Ya ce, a to yanzu ya kenan? Ta ce, a ba shugaba, yanzu kan ai tunda na gane daɗinsa ai ba a magana ai. Yanzu kan ai ni da kai ai tif da taya ne ai. Shugaba ya ce, ha ha, to yanzu kuma in yayarki ta dawo kuma to da ya kenan? Ta ce, ha ba shugaba, bayan ɗakina daban ɗakin ku daban. Ai cikin dare za ka taso ka lallaɓo ka zo ɗakina, ka zo mu ɗan famfa juna saboda in samu abun da ni ma ya kamata. Ya ce Allah? Ta ce Allah ko shugaba, yanzu ma ai na kalla ka tashi, ai baka gama ba ai. Ai yanzu ma saura turmi 2 kawai mu ci gaba da abin da ya kamata kawai. Shugaba ya ce Allah? Ta ce wallahi kuwa. Nan ko ta masa wani kwanciyar magirbi. Shugaba ya ce a har da wani style ne? Ta ce wallahi ai na ji abun ne ai ba kama ƙafan yaro. Wannan abun ai ba a ba wa mai rowa.
Shugaba ya ce Allah. Ta ce wallahi ko shugaba, shugaba bismillah ka sunkuyo mana. Shugaba kuwa ya wani lashe baki ya ce a'a to gaskiya ne ai babu laifi. Ai shugaba ƙara sunkuyowa ya ɗauki wutsiyansa, wato sandan girmansa kenan, ya zura a ƙasan sista, yana zura mata. Ha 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 shugaba, ha shugaba, ha ha shugaba, ha. Abin da kenan sista take ta faɗa saboda shugaba ya cika mata mara da wutsiya, wani gwatso yake mata wanda shi kanshi bai san ya iya wannan gwatson ba. Gwatso iya gwatso ya dinga yi mata saboda yadda yake shigantar nan ba ƙaramin daɗin da yake ji ba. Ha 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 fa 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 fa. Sai da ya mai isarsa daga bisani ya ce to ya kamata yanzu mu je muyi wanka ko, saboda kin san lokaci ya ja, sannan kuma na yi duk abin da ya kamata na yi miki saboda kada a samu matsala ko. Ta ce wallahi shugaba kamar kana raina yanzu kenan nake cewa shugaba ya kamata ka ɗaga ni, sai kawai na kalla ka ɗaga ni. Bayan sun je sun yi wankan su, sun zo sun canja kaya, sun zauna suna taɗi su kamar ba su ba. Shugaba ya ce to sista, ina so in je wani meeting ne na wani abubuwan da muka ɗan shirya, kin gane? Amma zuwa anjima in Allah ya yarda mun gama zan dawo. Ta ce to shikenan ba damuwa, sai ka dawo, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Shugaba ya ce wannan irin addu'a kamar wata yayarki, ai jawo ta yayi ta faɗa a wannan faffaɗan ƙirjinsa ɗin. Ya matse ta sosai a ƙirjinsa, ta matsu sosai, ita ma kwanto da kanta ta yi a ƙirjinsa ta ce shugaba, yanzu ka tafi ka ce zuwa yamma za ka dawo? Ya ce insha Allah zuwa yamma zan dawo. Ko akwai wani abu ne? Ta ce a'a babu, kawai dai in za ka dawo ka saya min kaza da rufaida da shawarma da ɗan lemu hakan nan, sai kuma ɗan ruwan gora. Ya ce ok to shikenan ba komai, amma kamar akwai a gida ai. Ta ce akwai, amma ni kawai so nake kawai ka siyo min wani. Ya ce kai sista to shikenan ba damuwa zan saya miki ai. Ta ce to shikenan. Ta yi yunƙurin rabuwa da ƙirjinsa ya ƙara matse ta, ta ce to har yanzu ne baka gama ba? Ita ma ko ƙara kama shi ta yi ta ƙara rungume sa. Shugaba hannun shi ya zare ya zura a ƙasanta yana ta faman wasa da kan ɗan dabinonta. Ita kuma gaba ɗaya tana ta wani shiku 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 shiku, ta kasa tsayawa na kirki saboda ya riƙe mata many point nata, wato ƙasanta, ƙasan ɗan dabinonta nan yake ta shafawa da hannunsa. Ita kuma gaba ɗaya tana ta wani kakkane ido, tana ta faman jujjuya idanuwanta. Idonta yana ta faman juyuwa, ta ce shugaba, shugaba wallahi in ba so kake mu ƙara yin wani sabo ba, wallahi shugaba ka bari. Ya ce to shikenan na bari sai anjima. Ta ce to sai anjima shugaba. Allah sarki wannan kenan. Shugaba bai zame a ko'ina ba sai gidansu Indo. Yana zuwa kuwa ya sa ya samu wani yaro ya ce je gidan nan ka ce ana kiran Indo. Ai ko yaro yana zuwa ya ce wai Indo ta zo, kuma Allah ya yi ba wanda ya samu a bakin ƙofa sai Indon ɗin. Ita ma ta zo wajen da ta tsaya ta rasa me yake mata daɗi saboda gaba ɗaya sha'awanta ya tashi ya motsa. Ta ce in ji waye? In ji wani ne wai sunan shi shugaba yana mota a waje. Ta ce ka je ka ce tana zuwa ko yanzun nan. Ya ce to. Yaro ya dawo ya ce wai tana zuwa. Ya ce to ga wannan ko, ya ciro 500 ya ba su, ya ce a'a to na gode malam na gode. Ya ce a'a ba damuwa kar ka ji komai. Bayan minti da bai wuce 5 ba sai ga Indo ta fito da wani ƙaton hijabi da liƙaf. Tana zuwa ba ta yi wata wata ba ta buɗe motar shugaba ta faɗa abunta. Tana faɗawa shugaba ya tada glass, dama tinted ne. Ya ce kai 'yan mata wannan irin basaja haka. Ta ce shugaba kai dai bari kawai. Tun ɗazun shugaba nake ta faman jiran ka sai yanzu za ka zo. Ya ce ki yi haƙuri. Tana ta faman mishi wani masifa tana murguɗa masa baki.
Ai yaye liƙaf ɗin yayi saboda mota ne, babu wanda zai gansu. Ya jawo ta ya manna bakinsa da nata yana ta faman tsotson bakinta. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.